Albishirinku kwastomominmu na Sirrin Tsirrai, ko kun san muna da magunguna na gyaran mace? Muna da set-set na magunguna da za su kankaro miki kima da daraja a wajen mai gida, wanda za su sa mai gida ya dinga ɗokinki yana nan nan da ke, kuma ki dinga zama sabuwa a wajen shi kullum. Akwai set ɗinmu na sabon budurci, wanda zai dawo da ke ɗanya shakaf, ni'imar ki ta dawo, ki matse cip-cip kamar satin farko a gidan miji. Akwai set ɗin maganin sanyi, sanyi mai fitar da ƙuraje ko farin ruwa, sanyi mai sa ciwon mara, ko sanyi mai kawar da sha'awa. Idan kika samu maganinmu na Sirrin Tsirrai, insha Allahu matsalar ki ta ƙare. Akwai set ɗin mallaka. Da wannan set ɗin sai dai ki dinga cewa Alhaji yau goyo nake so, kamin ki rufe bakinki za ki ga ya ɗauko zani. Ga kuma set ɗin bazawara da za ta yi sabon aure. Hajiya, muna da kyakkyawan haɗi da zai siya miki martaba a wajen mai gida, ya dinga gara ma da aka yi. Akwai set ɗin mai jegon da ta yada wanka, da kuma maganin gyaran ƙirji na wadda ta gama shayarwa. Kai, maza ma ba mu bar ku a baya ba, muna da naku set ɗin na musamman. Ga kuma humra gangariya mai daɗin ƙanshi, akwai turaren wuta 24 hours ƙamshi, ko ki gabasa a tufafi ko kuma ki saka shi a cikin ɗaki, amma 24 hours ne ƙamshinsa. Ga masu neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu akan lambobin wayarmu kamar haka: 09167817243 ko 08100083349, ko ku nemi lambobin wayar abokan kasuwancinmu a garin Katsina 07030293964. A Potiskum ku nemi 07045555050. A Maiduguri kuma ku nemi 07032494999. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 70. Huriya ta kalli abin hannun, ta kalli Hamad. Hamad ma ya kalli abin hannun da ya tabbatar ya ba kaftin. Ta yadda zan juyar da ƙaryar da na ta zama gaskiya ne abu mai wahala a gare ni. Shi yasa na bar abin a haka har zuwa lokacin da gaskiya za ta yi halinta. Kuma wannan ne dalilin da yasa na zaɓi zuwa Ethiopia aikin idon Huriya fiye da kowace ƙasa. Lokacin da na yi wacan tafiyar tare da Salim, a lokacin ya gane ina son Huriya. Hakan yasa har yanzu nake kyautata zaton shi ya yaɗa hotunan Huriya a kafafen sada zumunta. Kuma zato na ya tabbata, domin hakin ɗin da na sa aka yi min da kuma binciken sirrin da na sa aka yi, ya faɗa min haka. Sai dai yadda ya samu hotunan ne abin ya ɗaure min kai. A lokacin da ya min furucin cewar yana da sauran amfani a wurina, sai na sa aka ɗauke ka daga gidansu, aka kama maka masauki a makarantar ku, saboda gudun kar zuciya ta saka shi ya cutar da kai. Na san akwai tsaro a makaranta, ta yadda ko da ya aikata haka, zan gane ko waye. Sai a lokacin Hamad ya gane dalilin da ya sa kaftin ya sa aka maida shi hostel. Wataƙila ya samu hotunan ne ta hanyar Adam, Huriya ta faɗa. Kaftin ya ɗaga mata kai. Ni ma haka nake zato, ko da sanin Adam ko kuma a sirrance, domin ɗan uwansa zai iya faɗa masa matsalar shi. Shi kuma kishi da hasadan ni na same ki ba shi ba, ya saka shi ya aikata hakan. Amma ta share hawayenta tana taɓa Hamad da ke zaune kusa da ita. ‘Yan biyu suna zaune a cinyarsa. Na ɗauka da gaske Hamad ya mutu. Na karɓi wannan ƙaddara, amma Huriya ta ƙi karɓar wannan. Hamad ya kalli Huriya, ta kalle shi. Kaftin ya ce ya taɓa faɗa min cewa yana yawan faɗa da ‘yar uwarsa, yanzu kuma yana son neman lafiyarta, kuma gashi ba ta nan. Suka yi murmushi. Yasir ne mutum na farko da ya fara miƙe ya tsaye fice daga falon. Sai da ya ɗauki lokaci sannan Rukayya ta bi bayansa. Jingina ta same shi a jikin motarsa, ya riƙe kansa, ya ma rasa me yake masa daɗi a duniyan nan. Yasir ya ɗago ya kalle ta, sai ya kawar da idonsa. Menene Rukayya? Ya kake? Lafiya ƙalau. Dan Allah kar ka ɓoye min. Ya kake? Da ya dube ta sai ya ga hawayen da take zubarwa, shi ma sai nashi hawayen da ke makale suka zubo. Ban sani ba, ko za su zaɓi kai Hajiya gidan yari ko aka san haka? Amma ba zan iya zama a gurin nan ba, matuƙar mahaifiyata ta kasance a gidan yari. Ba ni da sauran farin ciki a yanzu. I respect your parents' decision da suka hana ni aurenki, suna da gaskiya. Yasir, shin har yanzu kana so na? Ya dube ta da kyau, sai ya murmushi. Ya ɗago wayar sai nuna mata hoton da ke kan sikirin ɗin wayar, sannan ya sauke.
Ya tafi ya barta a gurin a tsaye. Hamma da ‘yan uwanta suka koma ɓangaren su suna ta tattauna abin da ya dace. Afa ma yana ta tattaunawa da nasa ‘yan uwan. Kaftin kuma ya fito yana magana da Huriya. So yake ya ɗauke ta su je family house ɗinsu su ganta, duk da magariba ta gabato. Ita kuma tana son kasancewa da ‘yan uwanta a yanzu. Idan mun tafi can ne na za ta iya cewa na kwana a can aiko? Ya za a yi ta ce miki haka, bayan kuma ta san kina da mijinki? Ya duba ya ga babu mai ganin su, sai ya kama fuskarta yana kallon ƙwayar idanta. Alhamdulillah, you can see me now. My baby, my heart, my soul, my duniyata. Ta yunƙura za ta yi dariya, sai amai ya cika mata baki. Da sauri ta ja baya ta juya ta fara kwarara amai a gurin, kamar za ta amayar da hanjin cikinta. Kaftin ya shiga ciki ya ɗauko mata ruwa ya wanke mata bakinta. Sai da ya da gaske sannan ya iya danne zuciyarsa, domin shi ma aman ya je yana taso masa. Ya taɓa jikinta. Sannu, kina jin rashin lafiya ne? A'a, amma kai jikinka da zafi. Ko za ka tafi asibiti ne? Maybe gobe, amma ba yau ba, dare ya yi. Ki shiga ciki ki huta, gobe zan tafi na kai ki gurin su ne. To, sai da safe. Har ta juya, sai ta ji an riƙo hannunta an dawo da ita. Hurina, me kika ce sa ki yin amanna? Me sa kika yi amai? Ban sani ba. Ta ɗan yamutsa fuska. Turarenka ne ba na so yanzu. Ya yi murmushi, ya riƙe hannunta ya nufi gurin motarsa. Meye? Ina za mu je? Asibiti. Babu asibiti da yamma fa. To barak za mu tafi. Likitocinsa suna nan kullum. To ai ni lafiya ta ƙalau. Ni za ki raka. Ya buɗe mota ya saka ta, ya zagaya ta ɗaya ɓangaren ya shiga, ya yi wa motar ki. Sannan ya kama hannunta ɗaya ya riƙe, yana tuƙi da hannu ɗaya. Ban kwashe aman ba, idan wani ya gani zai ji ƙazanta. Idan mun dawo sai ki faɗa a kwashe. Bai tsaya ko ina ba sai asibitinsu na Barak. Yana zuwa aka hau mata gwaje-gwaje. Mamaki ya hana ta magana, bayan kuma ya ce shi za ta raka. Ba a yi daru ba sai a gurin da za a ɗebi jininta a auna. Nan kan sai da ya zauna a kujera ya rungume ta da ƙarfi ya riƙe hannun, sannan aka ɗebi jinin. A nan ya bar ta ya tafi ya sallah, ya dawo sannan ya karɓi result. Bai buɗe ba sai da suka isa gurin mota. Yana karanta ya murmushi. Me suka ce? Ka shafa min rashin lafiya ko? Kai ne fa mai ciwon. Baby na kin dai shafa min laulayi. Ya kashe mata ido ɗaya, sai ta yi fuskar rashin fahimta. Ban gane ba. Menene albarka aure? Ta ɗan yi shiru. Kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ya ɗaga kansa sama ya dariya, sannan ya ja ta jikinsa ya rungume, yana jin wani irin ƙaunarta na ratsa shi. Siliga. Albarka aure haihuwa. Ta ɗago da sauri ta kalle shi tana ƙwalo ido, baki a sake. Sai ya ɗaga mata kai sumbaci goshinta. Mhm. Ya shiga sumbatar fuskarta ta ko'ina kamar ba a public ba. He just got lucky inda suke babu kowa, gurin ajiye motoci ne. Kuma koda da akwai, bariki babu ruwan rayuwar kowa da kowa. Ya buɗe mota ya saka matarsa, sai dai sumbaci hannunta sannan ya rufe mota. Ya zagaya ɗaya ɓangaren ya shiga, ya sake sumbatar ta. Ya kama hannunta ya riƙe yana tuƙa mota. Wani farin ciki yake ji mara misaltuwa a zuciyarsa. Bai taɓa tunanin haka ake ji ba idan mace tana ɗauke da cikin ɗan mijinta, sai yau. Baya iya bayyana yadda yake ji a zuciyarsa, san matarsa ya ninku a ruhinsa. Ki kula da kanki please, ya faɗi a lokacin da ya buɗe motar ta fito. Ya waiga ya ga idan babu mai kallon su, sannan ya juyo ya rungume ta ya sumbaci goshinta. Ya kama fuskar ta ya aika mata da wani kallon shauƙi. I love you so much, sanyin idaniyata. Thank you for this. Ya taɓa cikinta. Hawaye ya zubo daga idanta. Ita kanta ta kasa ya dawo ciki ne da ita. Za ta zama uwa. Ni ya kamata na gode maka. You came into my life by accident, sai kuma ka zama cikar farin ciki na, abokin rayuwata, silar share hawaye na. Kai min alƙawarin kyakkyawar duniya mai cike da farin ciki, kuma ka fara bani tun a yanzu. Burina yana ta cika saboda kana kusa da ni. Ina matuƙar ƙaunar ka Jamal. Duk macen da ta samu miji irinka a matsayin miji, hakika ta dace da abokin rayuwa na gari mai son farin cikinta. Kai ɗin wata babbar kyauta ce da Allah ya min ta inda ban yi zato ba, kuma a lokacin da ban yi zato ba. Ya share hawayenta yana murmushi, ya sumbaci bakinta, ya latsa ƙasar leɓenta. My cute baby, my happiness. Anything for this girl. Ta yi murmushi, Ta sauke hannunsa ƙasa. Kar wani fa ya gani. Za ki kwana a gidan nan ne just for today. I can't wait na buɗe ido na gobe in ganna a kusa da ke. I love you so much. Za ta amsa masa da "I love you too." Yadda da inna uwani suka fito. Sai ta yi saurin juya daga fuskantarsa da take ta kalle su. Huriya, ke kika yi amai ɗazu? Tuyin ya ce mana wai ga amai nan a waje, Riƙayya ta kwashe, kuma sai ba mu gan ku ba. Eh, kaftin ne yayi, ba shi da lafiya tun a gida, shi ne yau yayi amai. Yanzu ma na raka shi asibiti ne aka ce mana wai malaria ce take damunsa. Kaftin ya kalle ta da sauri, jin yadda ta ɗaure shi a take, ta ce shi yayi amai, kuma shi ta raka asibiti. Subhanallahi, Jamal babu lafiya? Yanda ta tambaya. Sai ya ɗan yi shiru kamar wanda ya rasa me zai ce. Eh, amma da sauƙi. Asibiti muka fito yanzu, suka ce Huriya ta kalle shi da sauri tana zare masa ido. Sai ya sauya magana, dama ya haka ne kawai saboda ya tsorata ta. Shi ba zai iya faɗa tana da ciki ba a gurin ‘yan uwanta. Sai suka ce Huriya ina ɗauke da malaria. Ta ɗaga mishi kai alamar haka ne daidai. Sannu, har da gajiya ai, kana ƙoƙari sosai wallahi. Na gode, zan tafi sai da safe. Ya musu sallama, ya buɗe motarsa ya shiga, yana jin zazzaɓin da Huriya ta kira masa yana ƙara rufe shi. Hinda da inna uwa na suka nufi gate, Huriya kuma ta shiga ɓangaren mahaifiyarta. Tana jin komai kamar ba da gaske ba. Ta ɗaga kai tana kallon ɓangaren. Bayyana yadda farin ciki yake a gurinta yanzu abu ne mai wahala. Mahaifiyarta ta dawo a ƙarƙashin inuwar mahaifinta, a yayin da ita kuma take ƙarƙashin kulawar nata mijin. Ga ɗan uwanta a kusa da ita. To yanzu me ya rage mata? Mai haƙuri mawadaci. Wahala ko baƙin ciki ba sa taɓa ɗaurewa a rayuwa. Haka ma daɗi da farin ciki ba sa dawama har abada. Sai an buɗe kowane shafi na rayuwa. Ta shafa cikinta tana murmushi. Ta samu amincewar Ubangiji, za ta iya ganin abin da ta haifa nan gaba. Jin kuka da ƙaya ne ya kawar mata da duk wani tunani da take. Sai ta yi hanzarin shiga cikin falon da ke ɗauke da mahaifiyarta, Goggo da kuma Ruƙayya. Ashe ba ki da hankali har yanzu? Ke yanzu duk wannan abin da ya faru har sha'awar auren Yasir kike? Allah yana fitar da mai kyau daga mummuna, Gogo, kuma yana fitar da mummuna daga mai kyau. Ni ban ce sai na auri Yasir ba. Ba zan iya auren mutumin da zuciyarku bata gamsu da shi ba. Amma dai na sani farin cikin kowane ɗaya yana tare da uwarsa. Idan aka kai Hajiya gidan yari, Yasir ba zai sake farin ciki ba. Ni kuma na farin cikin yana tare da Yasir. Dan Allah ya iya mi karki sa a rufe ta. Allah ya riga ya gama miki komai. Tas! Gogo ta wanke mata fuska da mari. Ke yanzu soyayya har ta isa ta rufe miki ido, ki ce kar a hukunta Kaltuma akan abin da ta yi? Amma ta ɓata rai sosai tana kallon Gogo da alamar da ke nuna bata ji daɗin marin da gogon ta yi wa ƙanwata ba. Da baki mare ta ba, Gogo. Soyayya babu abin da ba ta sawa. Idan har so zai rufe idon mutum kamar Jamal ya yadda da Huriya ya aure ta a lokacin da take cikin tsananin rayuwa da damuwa, me zai hana so ya rufe idon Ruƙayya? Kuma gaskiya ta faɗa, ni Allah ya gama mun komai. Dama idan mutum ya cutar da kai, kar ka ce sai ka rama, kawai ka bar shi da Allah. Sakamakon da yake zuwa daga gurin Ubangiji ga azzaluman mutane mai tsanani ne, irin wanda ruhi baya iya jurewa. Kuma Yasir ya cancanci kowace irin alfarma a gurina ko a gurin ‘ya'yana. Yana da kirki, bai taɓa nuna min bambanci da mahaifiyarsa ba, ko da sau ɗaya. Ko ma dai menene ba za a ƙyale ta ba, tunda na gane hankalinki da nata ya zama iri ɗaya. Dama magana ba a gurinmu take ba, tana gurin jami'an tsaro ne sai yadda suka yanke. Gwaggo ta ja tsaki tana jan haushin yadda Amma take da sanyi a wannan ɓangaren. Huriya ta ƙarasa ta zauna a kusa da Ruƙayya tana ba ta haƙuri. Ba ta yi kukan, ta daɗe bata mutu ba. Yara ba su da kunya, soyayya na rufe musu ido ku kasa ganin daidai? Cewar Gwaggo cikin tsawa. Huriya dai bata ce komai ba, ta tashi ta fice daga falon zuwa ɓangaren Hajiya Kaltume. A nan ne ta samu ƙofar falon a buɗe. Bata yi tunanin babu kowa a ciki ba sai da ta shiga. Ta ranar da ‘yan uwan Hajiya Kaltuma suka tafi da ita, suka tafi tare da Kairu da Ruma. Yayin da ta gani zaune ya haɗe kai da gwiwa ya yi shiru gwanin ban tausayi. Ta matsa kusa da shi ta zauna a ƙasa. Sai ya ɗago ya kalle ta da ƙarfin hali irin na maza, sai ya mata murmushi. Huriya, yayana ka yi haƙuri, ka yi haƙuri don Allah. Na san baka cancanci haka ba. Ƙaddara ba ta duba cancanta, haƙuri kuma ya zame mana dole. Sai yanzu nake ƙara jinjina ƙoƙarinki a lokacin da Amma ta tafi ta barki. Yau ji nake kamar bani da kowa a duniyar nan. I felt empty.
Da zarar na tuna cewa Hajiya ba ta da lafiya, sai na ji komai ya tsaya min cak. An ba ma wannan ba. Ta ya za mu kalli duniya da abin da Hajiya ta aikata? Kowa yana kuskure, yayana. Na tabbatar da a ce kana sane, ba za ka bar Hajiya ta aikata haka ba. Kuma ai ƙaddara ne, kuma kai ma ka faɗa. Ya kamata idan ta same mu mu rungume ta da hannu bibbiyu. Haka ne Huriya. Allah ya ba mu ikon cinye ta. Amin. Ta amsa tana kallonsa cike da tausayi. Captain. Da zazzaɓi ya isa gida, har ya faka mota yana ƙoƙarin fita, sai kuma ya tuna da wani abu da ya kamata ya yi. Hakan ya sa shi ya koma motar ya sake mata ki. Mai gadi ya sake buɗe masa gate. Unguwar su Salim ya nufa, ya shiga har cikin gidansu, ya aika aka kira shi. Mai aike ya je da ya sanar masa da Salim baya gida. Kaftin ya sake juya kan mota yana tunanin a ina zai ga Salim a yanzu. Ya kira shi a waya ko kuma dai ya gwada ziyarar gurin da yake ɗan taɓa zuwa da daddare. Da shawara ta biyu zuciyarsa ta aminta, da haka ya nufi wani gurin da Salim yake yawan zuwa idan yana firi da daddare. Kaftin ya faka motarsa a waje, ya fito ya shiga gurin yana duddubawa, sai kuwa ya ci karo da Salim zaune shi kaɗai yana latsa waya. Ya ƙarasa gurin, ya ja kujera ya zauna. Salim ya ɗago ya kalle shi, gaban shi na ɗan faɗuwa. Na ɗauka ka ce ba ni ba kai. Me ya kawo ka nan? Zuwa kai ka ci mu mutunci a gaban mutane? Ba wani ya kawo ni ba. Zuwa ne na buga maka wonin na ƙarshe, kuma na faɗa maka abin da baka san na sani ba. Kaftin ya buɗe waya sai nuna Salim duk wani evidence da ke nuna shi ya aikata abin da yake zargin sa. Ka cutar da Huriya, Salim, saboda baƙar zuciyarka. Ka rintsa ido ka yaɗa ɗan uwanka da yarinyar da baka isa ka hana ni santa ba. Hakan duk bai maka ba, sai da ka sake aikata a karo na biyu bayan mun yi aure. Wannan abin zai iya sa ka rasa aikinka, ba wannan aikin soja ba, har wani aiki a nan gaba. Kuma zai iya ɗaure ka a gidan kaso, ka sani ko? Kuma zai iya lalata character ɗinka a idon duniya. Ina ka samu hotuna? Ya yi shiru, zuciyarsa kamar za ta cire saboda yadda take bugawa da ƙarfi. Wata rana ne na ɗauki wayar Adam zan tura abu, sai na ci karo da hotuna. Abin ya ɗaga min hankali sosai, kuma na yi mamaki. Amma a lokacin na yi tunanin da gaske Huriya ce ta aikata hakan da Adam. Ban ce masa komai ba, na tura hotunan da abin da zan iya turawa na goge, na bashi wayarsa. Har sai zuwa lokacin da muka tafi Ethiopia tare, na ganka kana kallon hotunanta da ban san a ina ka same su ba. Hakan ya sa na gane son Huriya kake, kuma ka san kayi betraying ɗina, tunda ka san ina son yarinya, bai kamata ka so ta ba. Saboda ubana ne kai? Kamun na nuna ina son Huriya, kai ba ka nuna ba, ta nuna ba ta ƙaunar ka? And let me tell you something. Wallahi ban fara tausayin Huriya da taimakonta ba saboda na faɗa soyayya da ita. Ban kawo wannan kusa ba. Sai tsinta kaina kawai ne. Kuma haka Allah ya tsara. Me yasa baka karɓi ƙaddararka ba? Ka haƙura, sai ka zaɓi cin zarafinta. Na yi tunanin ta aikata da gaske ne. Shi yasa tun muna Ethiopia na sa aka yaɗa hotuna. Kuma na yi tunanin hakan zai canza alaƙar ku. Ka bari zuciya ta yaudare ka, ka aikata amininka mummunan aiki na cin mutuncin iyalinsa. A yau da na gane gaskiya, in ina so zan hukunta ka Salim ta kowace siga. Amma ba zan yi ba. Ka san saboda me? Salim ya yi shiru ya kasa cewa komai. Ba zan manta alkhairinka a gare ni ba. Kuma saboda mahaifiyarka zan ɗaga maka ƙafa. Amma dai alaƙa da ni da kai ta yanke har abada. Sannan duk lokacin da ka sake ɓata Huriya rai, za ka rasa damar abubuwa da yawa. Kaftin ya miƙe tsaye ya bar shi a gurin yana gumin tsoro da kunya a lokaci ɗaya. 9:30 na dare, Huriya na zaune tare da Hamad da Amma suna hira. Kiran kaftin ya shigo wayar Amma. Har ta yi kamar za ta ba Huriya kai tsaye, sai kuma ta amsa. Suka gaisa sannan ya tambayi matarsa. Amma Huriya na kusa? Zan yi magana da ita ne. Eh, Huriya ga mijinki zai magana da ke. Huriya ta tashi ta karɓo wayar ta koma ta zauna. Ke shiga ciki mana, idan magana ta sirri yake son yi da ke fa. Ta tashi ta nufi sama don cika umarnin Amma. Sai da ta shiga ɗaki sannan ta rufe ƙofa, kana ta ce Mai Nur, ya jikin? Ba daɗi, har yanzu zazzaɓi nake ji. I just called to say hi. Sannan tambayi kin ci abinci? Na ci. Kai fa, ka ci? Na sha tea, shi kaɗai na ji ina so. Ya kike? Lafiya ƙalau. Ya bebi na? Ta ɓata rai kamar yana gabanta. Ba kyau, ka daina. Me ya ba kyau? Tambayar bebin nawa? Ta yi masa banza.
Sai ya yi dariya. I miss you so much. Ina jin kamar mun yi shekara ba mu haɗu ba, haka nake gani. Ɗazu fa kawai muka rabu. Eh, kin san na yi alƙawarin I will spend every hour keeping you safe. Kuma yau bana tare da ke. Maybe that is why na kasa nutsuwa. I'm safe, my Nur. Baka buƙatar ka damu. I love you. I love you more, more, more and more. Ya yi murmushi, sannan ya ce, wani hukunci aka ya yanke a kan Hamad? Na manta ban tambaya ba, yana lafiya? Eh, amma har yanzu ba su yanke hukunci ba. Ok, je ki kwanta kin ji mai tsada. Sleep tight. I will. I love you. Ki mafarki na kin ji baby na. Ta yi dariya ta kashe wayar. Ta buɗe ɗakin ta fito. A lokacin da ta sauko sai ta samu Hamad da Amma suna hawaye. Little Hamad yana kan cinyar Hamad yana riƙe da hannunsa. Me aka yi muku kuma? Farin ciki. Ban yi tsammanin rayuwa za ta sake ara min lokaci na ga wannan ranar ba. Ban yi tsammanin dawowar Hamad ba. Yanzu iyalina sun cika, maza uku mace ɗaya. Hamad ya share hawayensa ya kalli Huriya. Da a ce da gaske kowa ya mutu, da ba zan sake farin ciki ba. Kullum ina tunanin rayuwar baya. Idan na tunani kaɗai ne a raye, sai na ji na tsani kaina. Ina yawan tuna gargaɗin da kike mana na zama lafiya da juna ni da Huriya. A lokacin da na yi zaton ba ta raye, my heart keep bleeding. Kullum ina tunanin da ma a ce ban yi ba. Amma ta kalli Huriya har lokacin tana hawaye. Jamal yaron kirki ne sosai, mai tunani da hangen nesa, mai riƙon amana da tausayi, ba tare da duban me zai samu a gaba ba. Kar ki yadda ko da wasa ki ɓata mijinki rai, Huriya. Ba kowane namiji ba ne ɗan kunama. Jamal namiji ne da kowace mace za ta ɗauka uba, har ta goya da zani ma. Kar wata rana ya miki wani abu ki manta da duk wannan. Allah baya son mai butulci. Insha Allah amma. Ta mai da kanta ƙasa tana ƙara godiya ga Allah. A yanzu kama abubuwa da yawa sun daidaita a rayuwarta. To alhamdulillah, dama haka lamarin yake. Tsanani baya dawama, haka zalika daɗi baya dawama. To mu haɗu da ku a kashi na ƙarshe gobe idan Allah ya kai mu. Mun gode muku da jimirin saurari.